ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan masallacin na marigayi Buɗe Tsaki rahimahullahu ta'ala domin ci gaba da karatu littafin Sunanu Imami Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Satin da ya wuce mun karanta babuka ciki, mun karanta babin da ke bayani game da yadda an ka rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar shi, da kuma babun akhar wanda shi ma kusa yana da alaka da wannan. Yau za mu tashi a babi na 35, babu ma ja a fil julusi qabla an tuda, zaman da ake yi kafin, ya halatta mutum ya zauna kafin a aji a saukar da gawa ko bai halatta ba? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الجلوس قبل أن توضع. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا صفوان بن عيسى عن بشر بن رافع عن عبد الله بن سليمان بن جنادة بن أبي أمية عن أبيه عن جده عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اتبع الجنازة لم يقعد حتى توضع في اللحد، فأراد له حبر فقال: هكذا نصنع يا محمد؟ قال: فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: خالفوهم. قال: هذا حديث غريب، وبشر بن رافع ليس بالقوي في هذا وليس بالقوي في الحديث.
قال رحمه الله تعالى، أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الجلوس قبل أن توضع، babin da ke bayanin zama qabla an tuda, kafin a saukar da gawa cikin raminta. An ɗauko gawa an zo makabarta, to ya halatta mutum ya zauna koko baya halatta? Qabla an tuda na yana nufin kafin a sa gawa cikin raminta. Qala haddathana Muhammad ibn Bashar, Muhammad ibn Bashar Bundar ya ba mu labari, siƙani. Qala haddathana Safwan ibn Isa, Safwan ibn Isa ya ba mu labari, shi ma siƙa ne. Bukhari ya rawaci hadisin shi ta'alikan, haka Muslim ya rawaci hadisin shi da sauran malamai guda huɗu. An Bishir ibn Rafi, daga Bishir ibn Rafi, da'iful hadisi ne, yana da rauni a wurin hadisi. Imam al-Bukhari ya rawaci hadisin shi a cikin littafin Adabul Mufrad, sannan Tirmizi da Ibn Majah sun rawaci hadisin shi. Ana Abdullah ibn Sulaiman ibn Junadata ibn Abi Umayya, daga Abdullah ibn Sulaiman ibn Abi Junada ibn Junada ibn Abi Umayya, shi ma da'iful hadis ne. Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaci hadisin shi. An abihi, daga mahaifin shi, mahaifin shi shine Sulaiman ibn Junada, munkarul hadis ne. An jaddihi, daga kakan shi, tabi'i ne, kakan shi shine Junada ibn Abi Umayya, shi kuma siƙa ne, tabi'i ne kuma. An Ubada ibn Samit, daga Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi, qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idan taba aljanazata, idan ya raki gawa wani ko jana'iza, lam yaq'ud, baya zama, hatta tuda fil lahadi, har sai an sanya wannan gawar cikin rami, sai an saukar da ita cikin rami. Fa'arada lahu habrun, sai wani mallamin ahlul kitabi shine habrun ya gitta ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bijiro mai kenan. Fa qala, ya ce haka za nasna ya Muhammad, ya ce haka da kakai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka mu ma muke yi, yana nufin su ahlul kitabi. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, marwayacin ya ce fa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zauna. Wa qala, ya ce khalifuhum, ku saba musu, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana saba ma ahlul kitabi. Nan Hadisi yana da rauni saboda mun ji cikin isnadin hadisi akwai Bishir ibn Rafi wanda da'iful hadisi ne, malaman hadisi sun raunatar da shi. Sannan bayan shi akwai Abdullah ibn Sulaiman, Abdullah ibn Sulaiman ibn Junada, shi ma da'ifi ne. Sannan bayan shi akwai mahaifin shi, shi ma munkarul hadisi ne. Mahaifin shi shine Sulaiman Junada tamna Abi Umayya, Sulaiman ibn Junada shine mahaifin shi, da'iful hadisi ne. Kakan shine as-siqa cikin su, mana Junada ibn Abi Umayya shine kakan. Da haka hadisi yana da rauni. Game da sha'anin zama ko tsayuwa, babu laifi in mutum ya tsaya a makabarta an ka saukar da gawa, babu laifi. In kuma ya ji kila gajiya ya zauna, babu laifi. Hani bai zo a kai ingantacce ba, duk da akwai hadisan da sun ka zo amma an na cewa ka a zauna, idza ra'aytumul janazata faqumu, idan kun ga gawa an zo da gawa to ku miƙe tsaye. Nan ba ma wai wanda ya zo makabarta ɗaya ba. To amma wannan kuma umarnin an yi naskhin shi, an yi naskhin wannan umarnin na cewa an ga gawa sai a miƙe tsaye, sai an wuce da ita sannan a zauna. An yi naski hadisan da sun ka zo a kai, an shafe su da hadisai da sun ka nuna izini na cewa mutum na da dama yayi duk halin da yake so. In zaune kake kaka sun kai, in kuma tsayuwa za ka yi, duk babu laifi. Amma cewa in an zo makabarta ba a zama, shi ma wannan ya danganta daga in kana son ka zauna babu laifi idan ka zauna, in ka buƙaci zama. Kuma ka buƙaci tsayuwa babu laifi shi ma, saboda hadisin da ya zo a kai shi kuma yana da rauni. Wannan hadisin kenan. Da haka zama ba dole ba ne, tsayuwa ma ba dole ba ce, illa dai bai yiwa kowa ya zauna, zama an bar gawa babu wanda za su ƙoƙarin kauda ita, wanda za su sa ta cikin, za su yi aiki ga sa ta cikin kabari. Da haka bai yiwa haka nan. Inda zai zama abin zargi shine in kowa ya zama ne shi, to babu wanda zai sa ta kenan. Amma dole wasu su tsayi wurin sa wannan gawar. Amma a zo a zazzauna gaba ɗaya kowa ya zazzauna, an zo da bid'a. Ko a ce kowa ya zauna, da an ce kowa ya zauna, kowa ya zauna, to wannan an zo da bid'a shi. Ko a ce kowa sai ya tashi tsaye, shi ma an zo da abin da an shahe wannan hukunci. Qala hadha hadithun gharibun, ya ce wannan hadisi ne, inji Tirmizi, hadisi ne garibi. Mun yi ta bayanin cewa in Tirmizi ya ce ma hadisi garibi yana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Ma'ana hadisi in ya zo ta hanyar da ba ingantatta ba, galibi yana raunata, yana ce mai garibi. Ban mu san wannan hadisin, wannan hadisi ya zama muna bako kenan da wanga umarnin da a cikin shi. Kuma akwai garaba ta hadisi, shine ya zama marwaici guda ya ruwaito shi, marwaici guda daga marwaici guda daga marwaici guda. To in siƙat ne dukkanin su amintattu ne, wannan ana karɓar ruwaya. Amma in ya zama ba amintattu ba ne, to min babu aula a ajiye ruwaya, za a ajiye ruwaya, ba za a karɓe ta ba. Da haka garibul hadis ana iya samun garibi sahihi, ana iya samun garibin da ba sahihi ba, garibin da inganta da wanda bai inganta ba. Kamar hadisi innamal a'malu binniyat, hadisi ne garibi ta isnadin shi, saboda Umar ɗaya an kaji shi gare shi cikin sahabbai, tabi'i guda ɗaya ya ruwaito shi gare shi, shi ma wanda ya ruwaito shi daga wannan tabi'in guda sai da ya kawo wurin Yahya ibn Sa'id al-Ansari, sannan hadisin yayi yawa, marwaita sun kai yawa gare shi. To wannan shi ma hadisi garibi za kiran shi. Na'am. Na amma akwai garibin da malamai suke faɗi su ce suna nufin in hadisi ya zo da wani lafazi wanda ci karo da lafuzzan da an ka sa hadisin da shi. Kila hadisi ne ya inganta ta wata hanya da wani lafazi, sai wani ya ruwaito shi da lafazin da ya ci karo da wannan lafazin. To kana ya ganin Tirmidhi ya ce wannan hadisi garibi. Ko kuma ya zama hanyar hadisin bata da kyau. Yanzu umarnin da a ciki na cewa a zauna shine abin da Tirmidhi ya ce magaribi. Da aka ce wannan hadisin garibi ne na umarnin da a ciki na cewa a zauna garibi ne. Wa Bishr ibn Rafi'in laysa bil qawi fil hadis. Bishr ibn Rafi ba mai ƙarfi ba ne a hadisi, inji Tirmidhi. Yana nufin yana da rauni a hadisi. Na'am. Sai mi karantu.
باب فضل المصيبة إذا احتصب. حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن حماد بن سلمة عن أبي سنان قال دفنت ابني سنانا وأبو طلحة الخولاني جالس على شفير القبر، فلما أردت الخروج أخذ بيدي فقال: ألا أبشرك يا أبا سنان؟
جزاك الله.
قلت: بلى. فقال: وسموه بيت الحمد. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب. واسم أبي سنان عيسى بن سنان.
Na'am, qala rahimahullahu ta'ala, Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya ce babun fi fadlil musibati idha ihtasab, babin falalan musiba idha ihtasab, idan wanda an ka jarabta yayi haƙuri, yayi fa ya nemi lada wurin Allah, ko idha ihtusib, idan an nemi lada wurin Allah, bina'ul lil majhul kenan, ko idha ihtasaba, idan shi wanda sahibul musiba, wanda ya fada cikin musiba jarabawa, ya nemi lada wurin Allah, ya ihtisabi, falala haka musiba sai ta rikide kuma ta zama ma mutum lada a wurin shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu khairu. Abin burgewa ga al'amarin mumini shine al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. In asabatu darra sabara wa kana khairan lahu, in asabatu sarra shakara fa kana khairan lahu. Idan cuta ta same shi ya hankuri, wannan alkhairi ne, ya zama alkhairi gare shi, ya samu lada. Idan kuma farin ciki ya same shi, shi ma ya gode ma Allah ya samu lada. Qala haddathana Suwaid ibn Nasr, ya ce Suwaid dan Nasr ya ba mu labari, al-Marwazi, sika ne, Tirmidhi da Nasa'i sun rawaci hadisin shi. Qala akhbarana Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi, ya ce Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi ya ba mu labari, shi ma sika ne, imam. Qala, malamai shi da sun rawaci hadisin shi. An Hammad ibn Salama, daga Hammad ibn Salama. Hammad ibn Salama shi ma sika ne, kuma Bukhari ya rawaci hadisin shi ta'alikan, Muslim ya rawaci hadisin shi da ashabu sunan. An Abi Sinan, daga Abu Sinan. Abu Sinan layyinul hadisi ne. Qala, ya ce da fantu ibni Sinan, na turbude ɗana Sinan. Abu Sinan layyinul hadisi ne, Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaci hadisin shi. Yace da fantu ibni Sinanan, na turbude ɗana Sinan bayan mutuwar shi. Wa Abu Talha al-Khawlani jalisun ala shafiril qabri. Abu Talha al-Khawlani maqbulul hadis ne, shi ma abin nan Tirmidhi ya rawaci hadisin shi. Jalisun, yana zaune, ala shafiril qabri, akan ƙereriyar kabari, bakin kabari kenan, shine shafir. Falamma aradtu al-khuruja, ya ce da ni ya fita, qala, sai ya ce akhadha bi yadi, sai ya riƙa hannuna. Fa qala, ya ce ala ubashiruka ya Aba Sinan, kana so in yi ma albishir ya kai baban Sinan? Qultu bala, sai ni ce eh, ina so kai mai albishir. Albishir shine ka faɗa ma mutum, ka zo ma mutum da labarin da zai faranta mishi rayuwa, shine albishir. Qultu bala. Qala, ya ce haddathani Dhahhak ibn Abdurrahman ibn Arzab, ya ce Dhahhak dan Abdurrahman ibn Arzab ya bani labari, sika ne, Abu Dawud ya rawaci hadisin shi da Tirmidhi da Ibn Majah. An Abi Musa al-Ash'ari, daga Abdullahi ibn Qais, shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata waladul abdi, idan dan bawa, dan wani mutum ya rasu kenan, bawan Allah, idan dan wani bawa na Allah subhanahu wataala ya rasu, qala Allahu li malaikatihi, Allah na ce ma mala'ikun shi qabattum walad abdi, kun karɓi ran dan bawa na. Fa yaquluna na'am, sai su ce eh, haka ne ya Ubangiji. Fa yaqulu, sai ya ce qabattum samarata fuadihi, kun karɓi ran samarata fuadihi, farin cikin zuciyar shi. Fa yaquluna, sai su ce na'am, su ce haka ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai ya ce madha qala abdi, jazakallahu khair, menene bawa na ya faɗi? Fa yaquluna, sai su ce hamidaka, ya gode maka, wastarja'a, kuma yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma'ana ya mayar da al'amari gare ka, shine istirja'i. Hamidaka, ya gode maka, ma'ana ya ce alhamdulillah ala kulli halin, da ya san cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, Allah shi adda abin da ya karɓa, kuma shi adda abin da ya bayar, kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine ma'ana istarja'a, ya mayar da al'amari gare ka. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce ubnu li abdi baitan fil janna, ku gina mabawa na gida a cikin aljanna, wa samuhu baital hamdi, ku sanya mi wannan gidan sunan, ku sanya miki suna gidan godiya. A hadisin yana da rauni.
Sai dai hadisi yana da shawahid, hadisan da kashe da shi, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya ruwaito su, ya abin sahaha hadisan. Akwai hadisai da shawahid ga wannan hadisin. Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun garib, wannan hadisi mai kyau ne kuma garibi ne, sai dai yana da ya zo muna ta bakuwa hanya, saboda cikin shi akwai marwacin da Allah yinul hadis, wanda ba haka kawai aka karɓa ruwaya layinul hadisi ba, sai ta zama wata ruwaya ta karfafe ta, ko maqbulul hadis shi ma ba haka kawai ake karɓa ba. Na'am. Da haka wannan hadisi yana nuna muna idan Allah subhanahu wataala jarabci bawa da wata musiba, ya mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah zai saka mai da alkhairi. Ko da ba a gina mai gida ba, to dai zai samu lada wurin Allah subhanahu wataala saboda hankurin da yayi. Hankurin da zai yi, sai Allah ya saka mai da kyakkyawan sakamako a ranar alkiyama. Sannan dukkanin aiki na alkhairi yana da ƙofa, aiki alkhairi yana da ƙofa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi yana da ƙofa wadda aka kira Rayyan. To ayyuka na alkhairi su ma suna da ƙofofi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman kana min ahli jihad du'iya min babil jihad, wanda ya zama yana cikin masu jihadi za a kiraye shi ƙofar jihadi, masu azumi za a kiraye su ƙofar Rayyan, masu kaza za a kiraye su ƙofar kaza. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya cikin Kafiyatu Shafiya fil Intisari lil Firqatin Najiya yake cewa wa li kulli sa'in salihin babun wa rabbus sa'i dakhilun bi amani. Yace kowane kyakkyawan aiki yana da babun, ƙofa, wa rabbus sa'i, mai aikin, dakhilun bi amani, zai shiga ta wannan ƙofa cikin aminci Allah subhanahu wataala. Da haka duk wanda ya zama yana da kyakkyawan aiki, yana ya lazimci wani aiki na alkhairi, to Allah subhanahu wataala zai sa a kiraye shi ta wannan ƙofar ta aljanna ta aikin da yake na alkhairi. Shi yasa Abubakar radiyallahu anhu ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yaka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma dalla da duk wanda an ka kira ta wannan kofofin ta ƙofa, to lalle shi kan ba shi da matsala. Yace akwai wanda za a kira ta kofofi gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wanda za a kira ta kowace ƙofa na ayyuka alkhairi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai ko, kuma arju an takuna minhum, ina fatar. Wata ruwaya kuma zo da tabbaci cewa kana cikin su, ina fatar kana cikin su. Wata ruwaya ce kana cikin su wanda za a kira ta kowace ƙofa. Da haka kowane aiki na alkhairi ana kiran mutum ta nan, wanda a cikin tawagan masu wata ibada wadda Allah subhanahu wataala ya bayyanar da falalata, ko ibada kawai wadda Allah subhanahu wataala umarni, to za a kira shi wannan ibada da helizimta kenan. In kuma ya zama duk yana kiyaye ibadoji ko ya haɗa wasu ibadoji manya da yake kiyaye da su, to shi ma haka za a kiraye shi ta kofofin nan gaba ɗaya, ya zaɓi ƙofar da ya kaso ya shiga ta aljanna. Da haka a wannan hadisin yana da hadisan, yana da shawahid da ke shaida akan shi. Akwai hadisan da suke shaida akan wannan hadisin, duk da cewa isnadin da ke gabanmu wannan isnadin yana da rauni, amma wasu hadisai sun shaide shi cewa lalle duk wanda ya hankuri ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ya ce inna lillahi ma akhadha, lalle Allah subhanahu wataala shi da abin da ya karɓa. Duk da cewa wannan ana wa wanda an kawo rasuwa jaji da shi, kuma shi adda abin da ya bayar, kuma komai wurin Allah subhanahu wataala na da ajalin da Allah ya samu, shine iyakar da Allah ya samu abu, to zai samu lada wurin Allah subhanahu wataala, ya samu lada ta wannan musibat. Sannan mutum ya tuna da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa falala, an karɓe ran waɗanda yake so, kamar da muka karanta kissa Hamza ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa amma bai mance ubangijin shi ba. Haka matar shi Khadija ta rasu, ɗiyan shi ma ba su tsaya ba, kusan duk ya haihu ɗiyan shi na rasuwa. To wannan ɗaya iske mu a izina, Nana Fatima ita ce cikin 'ya'yan shi wadda ta wanzu bayan rasuwar shi. Na akwai wani ƙari da aka yi kawai. Na wasmu Abu Sinan, suna Abu Sinan shine Isa ibn Sinan, Isa ibn Sinan shine suna Abu Sinan. Wannan ƙari, amma wata nuska akwai shi cewa suna Abu Sinan shine Isa ibn Sinan, Isa dan Sinan kenan, ana ce mai Abu Sinan. Yana da ɗa Sinan, kuma yana da sunan mahaifin shi shine Sinan. Akwai wanda za a ce wafaqat kunyatuhu ko wafaqat ismu ibnihi ismu abihi, dan sunan dan shi ya dace da sunan mahaifin shi. Na sai babin gaba.
باب ما جاء في الجنازة. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكبر أربعة. قال: وفي الباب عن ابن عباس وابن أبي أوفى وجابر ويزيد بن ثابت وأنس. ويزيد بن ثابت هو أخو زيد بن ثابت وهو أكبر منه، شهد بدرا، وزيد لم يشهد بدرا. قال: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، يرون التكبير على الجنازة أربع تكبيرات، وهو قول سفيان الثوري ومالك بن أنس وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: كان زيد بن أرقم يكبر على جنائزنا أربعة، وإنه كبر على جنازة خمسة، فسألناه عن ذلك فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. قال: حديث زيد بن أرقم حديث حسن صحيح، وقد ذهب بعض أهل العلم إلى هذا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، رأوا التكبير على الجنازة خمسة. وقال أحمد وإسحاق: إذا كبر الإمام على الجنازة خمسة فإنه يتبع الإمام.
Na'am, babu ma ja'a fi takbiri alal janaza, babin da ke bayani game da kabbarorin da ake wa janaza, gawa. Idan an zo sallar gawa, sallah kabbara nawa za a yi, ko ya ake kabbara? Qala haddathana Ahmad ibn Mani, ya ce Ahmad ibn Mani ya ba mu labari, siƙa ne, ashabu sita sun rawaci hadisin shi. Qala haddathana Isma'il ibn Ibrahim, Isma'il dan Ibrahim ya ba mu labari, shi ma siƙa ne, ashabu sita sun rawaci hadisin shi. Qala haddathana Ma'mar ibn Rashid, ce Ma'amar ibn Rashid ya ba mu labari, shi ma siƙa ne, amintacce ne, malamai shidda sun rawaci hadisin shi. An Zuhuri, daga Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhuri, shi ma siƙa ne, imam, ashabu sita sun rawaci hadisin shi. An Sa'id ibn al-Musayyab, daga Sa'id ibn al-Musayyib, shi ma siƙa ne, faqih, ashabu sita sun rawaci hadisin shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah yadda Allah ta tabbata gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salla ala Najashi, ya yi sallah ga Najashi. Ashama shine sunan Najashi, sarkin Habasha. Fa kabbara arba'an, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kabbara huɗu wurin yi mishi wannan sallar salatul janaza. Da haka wannan shine abin da an ma'aruf, shi an ka sani ga mafi yawan salloli na janaza waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma shine mafi yawan kabbarorin da ake yi tun lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ila yau na hada. Shine abin da an kafi sabo da shi na adadin kabbarorin da ake yi, a arba'u takbirat, kabbarori guda huɗu. Kuma ya tabbata daga khulafa'ur rashidin dukkaninsu sun yi kabbarori guda huɗu wurin sallar janaza. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim sun rawaci wannan hadisin. Wa fil babi, a wannan babin, an Ibn Abbas, an rawaito ruwaya daga Abdullahi dan Abbas irin wannan hadisin. Wa Ibn Abi Aufa, an rawaito haka daga Abdullahi ibn Abi Aufa. Wa Jabir, da Jabir ibn Abdullah, shi ma an rawaito irin wannan hadisin gare shi. Wa Anas, da Anas bin Malik, shi ma an rawaito irin wannan hadisin gare shi. Wa Yazid ibn Thabit, da Yazid ibn Thabit, shi ma Yazid ibn Thabit ba sahabi ba ne, Bukhari ya rawaito hadisin shi ta'alikan, sa'annan Tirmizi da Ibn Majah sun rawaito hadisin shi, Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito hadisin shi.
Wa Yazid ibn Sabit, Yazid dan Sabit, huwa akhu Zaid ibn Sabit, dan uwan Zaid bin Sabit ne. Yazid ibn Sabit sahabi ne, ba abin nan ba ne. Yazid ibn Sabit sahabi ne, na kuskure na ce ba sahabi ba ne. Huwa akhu Zaid ibn Sabit, dan uwan Zaid dan Sabit ne. Wa huwa akbaru minhu, kuma ya girmi Zaid dan Sabit, ya girmi Zaid dan Sabit. Shahida Badaran, ya halarci Badar. Wa Zaid lam yashhad Badar. Su biyu ne cikin sabbai masu suna Yazid wanda sun kafi shahara, da Yazid ibn Sabit da Yazid ibn Abi Sufyan, dan uwan Muawiya, wanda sunan shi ne Muawiya ya mayar ga dan shi Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Wa Zaidun lam yashhad Badara. Yazid ibn Sabit huwa akhu Zaid ibn Sabit, Yazid dan Sabit dan uwan Zaid dan Sabit ne. Wa huwa akbaru minhu, ya girme shi. Shahida Badaran, ya halarci yaƙin Badar. Wa Zaidun lam yashhad Badaran, Zaidu bai halarci yaƙin Badar ba. Da haka wannan Yazid ibn Sabit, Bukhari ya rawaci hadisin shi amma ta'alikan, sannan Imamu Nasa'i da Ibn Majah sun rawaci hadisin shi. Hadisu Abi Hurairata hadisun hasanun sahihun, hadisin Abu Huraira hadisi ne mai kyau ingantacce. Wal amalu ala hadha inda aksari ahli ilmi, wannan akan wannan hadisin ne ake aiki wurin mafi yawan malamai, mafi yawan magabata malamai sun yi aiki da wannan hadisin cewa kabbara huɗu ake wa janaza. Min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa gairihim, da wani da wasunsu, ya rauna takbira alal janazati arba'a takbirat, suna ganin cewa kabbara da ake wa janaza kabbarori huɗu ne. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, wannan shine maganar Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, wa Malik ibn Anas, da Malik ibn Anas imamu darul hijra, wa Ibn al-Mubarak, da Abdullah ibn al-Mubarak, wa Shafi'i, da Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, wa Ahmad, da Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Baghdadi, Imam Ahmad, imam ahli sunna wal jama'a, wa Ishaq, da Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali. Dukkaninsu sun je akan cewa ana wa janaza kabbarori guda huɗu. Shi sun ji akan wannan kaulin na kabbarori guda huɗu. Ibnu Abdulbar, mai sharhin Muwatta kuma ba Maliki, wanda aka wa laƙabi da Hafizul Andalus, Hafiz na yankin Andalus, yana cewa ittafaqa ahlul fatwa bil amsar, malamai wanda suke ba da fatawoyi bil amsar a garuruwa na musulmai sun haɗu ala anna takbira alal janaizi arba'un, sun haɗu akan cewa kabbarorin da ake yi magawa shine kabbarori guda huɗu, la ziyarata alaihi, babu ƙari akai, ala ma ja'a, illa ma ja'a, la ziyarata alaihi ala ma ja'a fil athar al musnada min naqal al ahadi siqat, babu ƙari akan haka saboda abin da ya zo na ciratuwar al athar al musnada, hadisai wanda an ka isar da su zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, min naqal al ahad, na nakaltuwa al ahad, ɗaiɗaikun sikat sun ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kabbara huɗu. Haka kuma hulafa rashidin, Abubakar da Umar da Usman da Ali da wanda sun ka zo bayan su, abin da an mafi yawan aikin su shine kabbara huɗu. Wa ma siwa dhalika indahum shuzuzun la yultafatu ilayhi al-yawm wala yu'arraju alayhi. Yace shi Ibnu Abdul Bar yana cewa abin da ba wannan ba shuzuzi ne, ba a waiwayen shi a yau, ba a waiwayen wannan, duk da cewa akwai hadisi da ya tabbata ingantacce cewa ana iya yin kabbara biyar. Da haka ba za a kalle shi matsayin shuzuzin da za a raddi ba, sai dai a ce abin da ya fi shahara kuma abin da ya fi zuwa ga hadisai ingantattu shine kabbarori guda huɗu ga jana'iza. Kuma wannan shine kaulin duk wa'in malaman da an ka zano tun daga Sauri, Sufyanu Sauri, bayan an ambaci Khulafa'ur Rashidin, da kuma tun daga sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga su Sufyanu Sauri da su Malik bin Anas da su Ibn al-Mubarak da su Shafi da Ahmad da Ishaqa. Amma kuma in mutum ya wuce wayannan kabbarorin, musamman zuwa kabbarori biyar, babu laifi, saboda shi ma an ruwaito kuma ingantacce ne. Sannan wannan bai ci karo da wancan ba. Duk abin da ya zama so ba abu ne wanda za a iya cewa so guda ɗaya faru ba. Yanzu da cewa an kai so guda annabi ya yi sallah ga, da ya tabbata cewa so guda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga jana'iza, ga wata gawa, kuma na an rawaito cewa kabbara huɗu yayi, wani wuri an rawaito cewa kabbara bai yayi, sai a ce akwai cin karo. Amma wannan babu cin karo, saboda jana'izojin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sallah suna da yawa, Suna da yawa, ba so guda ba. Da haka an ruwaito sama da haka nan kuma da gare shi, kamar wannan hadisin da a gabanmu wanda Imamu Tirmidhi ya ce, ka karanta shi ko? Qala haddathana Muhammad ibn al-Musanna, yace Muhammad ibn al-Musanna az-Zamin ya ba mu labari, siƙani inji Imamu Tirmidhi. Qala haddathana Muhammad ibn Ja'far, yace Muhammad ibn Ja'far Gundar ya ba mu labari. Qala akhbarana Shu'ba, yace Shu'ba ibn al-Hajjaj amirul mu'minin fil hadis shima ya ba mu labari. An Amr ibn Murra, daga Amr dan Murra, shi ma sika ne, malamai shida sun rawaci hadisin shi. An Abdurrahman ibn Abi Laila, daga Abdurrahman ibn Abi Laila, shi ma sika ne, malamai shida sun rawaci hadisin shi. Qala ya ce, qala Zaid ibn Arqam, Zaid dan Arqam ya ce, qala kana Zaid ibn Arqam, yace Zaid dan Arqam ya kasance yukabbiru ala janaizina arba'an, yana kabbarori huɗu ga jana'izina, gawawakinmu ya an zo sallar jana'iza kenan. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsa, yayi wata ran kabbara biyar ga wata gawa. Fasa alnahu an zalika, sai muka tambaye shi ya an kai mana kabbara biyar. Fa qala, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, abin da yasa ni biyar saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin biyar. Imamu Ahmad ya rawaito makamanci wannan hadisin da Imamu Muslim. Wannan hadisin ya nuna halaccin yin kabbara biyar. Hadisu Zaid ibn Arqam, hadisin Zaid dan Arqam, hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wa qad dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila hadha, wasu malamai sun ji akan wannan, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, an samu wasu cikin sahabban Annabi kamar shi Zaid ibn Arqam da wasunsu wanda sun kaje akan wannan. Ra'awu takbira alal janazati khamsan, suna ganin cewa ana yin kabbara biyar ga janaza. Wa qala Ahmad wa Ishaq, Imamu Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq da Ishaq ibn Rahuya, dukkaninsu sun ce idza kabbara al-imamu alal janazati khamsan, idan liman yayi kabbara biyar wurin gawa ga sallar gawa, fa innahu yutba'u al-imam ko yutba'u al-imam, ana biyan limami. Ya zo da dabdi biyu cewa fa innahu yatba'u al-imam, ma'ana Imamu Ahmad ya irin wannan magana cewa shi in ya bi limamin da ya kabbara biyar zai bi shi. Shi ma Ishaq ibn Rahuya ya ce in ya bi limamin da ya kabbara biyar zai bi shi, shine cewa yatba'u al-imam kenan, fa innahu yatba'u al-imam, shi mai magana kenan ya ce zai bi liman idan ya kabbara biyar. To kuma an yi dabdin cewa fa innahu yuttaba'u al-imam akan mabni lil majhul, za a bi liman kenan, za a bi liman idan ya kabbara biyar. An rawaito an yi dabdin yatba'u da kuma yuttaba'u al-imam. Da haka in liman yayi biyar za a yi biyar, saboda an ce inna ma ju'ila al-imamu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi. Da haka idan yayi biyar ɗinnan tunda bai zo da bid'a ba to za a yi, idan kuma ya tsaya huɗu sai a yi huɗu. In mutum ya yi biyar kuma wani zai ce to mi zai kara? Addu'a ce zai yi. Duka abin da zai kara shine addu'a ga ya roƙan ma mamaci gafara kuma ya roƙan ma kanshi gafara. Addu'a saboda sallar janaza a kusan addu'o'i ne, addu'a ce ga mamaci, addu'a ce ga mamaci, duk da ana karatu ciki, amma akwai wanda suka ganin cewa ai addu'a ce, da haka ko mutum bai da arwalla idan ya zo cimma ana janaza, wasu malamai suna ganin yana aibi, amma dai tunda an kira ta sala, duk da kalmar sala da Larabci tana nufin addu'a, da Allah ce wa salli alaihim ba ana nufin kai musu sallah ba, wa salli alaihim kai musu addu'a cewa Allah ya karɓa musu, ya yafe musu abin da sun ka aikata na kuskure. Da haka as-sala ga Larabci tana zuwa da ma'ana addu'a, tana zuwa da ma'ana addu'a. Sannan sai dai ya tabbata cewa ana karanta, ana karatu ciki, da haka ga sallar janaza ana karanta Fatiha ciki, ana karanta Fatiha ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kuma da ya ce la salata, sallah ɗaya ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Da haka shi yasa malamai sun ce za a karanta Fatiha gare ta, kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta. Wasu ma sun je akan cewa in baka karanta Fatiha ba bata yi ba. Wasu sun ce a'a, babu laifi in mutum bai karanta Fatiha ba dai yayi addu'o'i ga mamaci, abinda dai aka buƙata ayi addu'a ga mamaci kuma yayi. Amma dai abin da yafi shine mutum yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na babu ma yaqulu fi salati ala al-mayyit.
باب ما يقول في الصلاة على الميت. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا حقل بن زياد قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير قال: حدثني أبو إبراهيم الأشهلي عن أبيه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى على الجنازة قال: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. قال يحيى: وحدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك، وزاد فيه: اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. قال: وفي الباب عن عبد الرحمن بن عوف وعائشة وأبي قتادة وعوف بن مالك وجابر رضي الله عنهم. قال: حديث والد أبي إبراهيم حديث حسن صحيح. وروى هشام الدستوائي وعلي بن المبارك هذا الحديث عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. وروى عكرمة بن عمار عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال: وحديث عكرمة بن عمار غير محفوظ، وعكرمة ربما يهم في حديث يحيى. وروى همام عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وسمعت محمدا يقول: أصح الروايات في هذا حديث يحيى بن أبي كثير عن أبي إبراهيم الأشهلي عن أبيه، وسألته عن اسم أبي إبراهيم فلم يعرفه. حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال: حدثنا معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه عن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على الميت، ففهمت من صلاته عليه: اللهم اغفر له وارحمه واغسله بالبرد واغسله كما يغسل الثوب. قال: هذا حديث حسن صحيح. قال محمد: أصح شيء في هذا الباب هذا الحديث.
قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الصلاة على الميت، babin da ke bayani game da sallah ga mamaci. Qala haddathana Ali ibn Hujr, ya ce Ali ibn Hujr ya ba mu labari, sika ne, Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaci hadisin shi. Qala haddathana Hikl Ibn Ziyad, ya ce Hikl dan Ziyad ya ba mu labari, shi ma sika ne, Muslim da ashabu sunan guda huɗu sun rawaice hadisin shi. Qala haddathana al-Auza'i, ya ce Imam al-Auza'i ya ba mu labari, shi ma sika ne, sunan shi shine Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, malamai shi da sun rawaice hadisin shi. An Yahya ibn Abi Kathir, daga Yahya ibn Abi Kathir, shi ma amintacce ne, sika ne, malamai shida sun rawaice hadisin shi. Qala haddathani Abu Ibrahim al-Ashhali, ya ce Abu Ibrahim al-Ashhali an fi sanin shi da wannan alkunyar. Tirmidhi da Nasa'i sun rawaice hadisin shi, maqbulul hadisi. An abihi, daga mahaifin shi. Na abihi ba a san wani ne mahaifin shi ba, amma an san wani na an ka ɓoye, saboda ana iya samun mai rauni ciki, ko wanda a bayan su min babu aula a samu masu rauni cikin su. Da haka jahalatu sahabi la tadurru, wannan yana cikin al-mubahamat. An abihi, daga mahaifin shi. Qala kana radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza salla ala aljanazati, idan yayi sallah ga gawa, qala, yana cewa: Allahumma, ya Allah, cikin addu'ar da ya kawa gawa kenan, Ina cewa Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ina cewa ya Allah ka gafarta ma rayuwunmu da matattunmu, wa shahidina wa ghaibina, Allah ka gafarta ma waɗanda suka halarta a cikinmu, wa ga'ibina, da waɗanda ba su nan, wa sagirina wa kabirina, da ƙananan mu da manyan mu, wa zakarina wa unsana, ka gafarta ma mazan mu da matan mu. Wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi kenan. Da haka hadisin sahihi ne idan ka hada da hanyoyin shi, sahihun ne bi turqihi wa shawahidihi, ya inganta ta hanyoyin shi da hadisan da suke shaida akan shi. Duk da cewa ciki akwai marwayacin da an makabul, kamar shi wannan Abu Ibrahim al-Ashhali makabul ne, yana da sassauci a hadda a wurin malaman hadisi. An ce marwayaci makabul bai kai siƙa ba kenan, bai kai a ce mai siƙa ba. Da haka iri ne in ya samu karfafawa wani sai a karɓi ruwayar shi. Da haka akwai duruk na hadisin wanda sun ka tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a. Wannan addu'a ta game kowa da kowa, ta haɗin namiji da mace, ta game kowa da kowa, da wanda ka san shi da wanda baka san shi ba, duk sun shiga ciki. Wannan yana cikin jawami'ul kalimi, kalmomi na hikima, tarin kalmomi dunkulallu, kalmomi takaitattu wanda suke ɗauke da ma'anoni masu yawa waɗanda an ka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Yahya, Yahya ibn Abi Kasir ya ce, sika ne shi ma ya wuce mu yanzu. Wa haddasani Abu Salamata ibn Abdurrahman, ya ce kuma Abu Salama ibn Abdurrahman ya bani labari, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Annabi sallallahu alaihi wasallam misla zalika, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin wannan hadisin kenan, irin wannan hadisin na addu'a. Wa zada fihi, cikin addu'a sai kara da cewa Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah duk wanda ka rayar da shi daga cikin mu, fa ahyihi alal islam, ka rayar da shi akan musulunci. Wa man tawaffaitahu minna, wanda ka karɓi rayuwar shi cikin mu, fa tawaffahu alal iman, ka karɓi ran shi akan imani, ma'ana ka karɓe shi da imani, ya mutu da imanin shi. Cikin addu'a da ake yi lokacin sallar janaza kenan, ba wai mamaci ɗaya ne za a wa addu'a ba, har kai kanka za ka wa kanka addu'a. Kuma sanannen abu ne cewa an kawa dan uwanka addu'a ta alkhairi, mala'ika zai ce walaka, ko zai ce kai ma haka, abin da ka roƙan ma dan uwanka kenan. Da haka wa fil babi an Abdurrahman ibn Auf, a babi arwaito a makamancin wannan hadisin daga Abdurrahman dan Auf, ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, wa Aisha, da Aisha Siddiqa bintu Siddiq, wa Abi Qatada, da Abu Qatada al-Haris ibn Rabi'i shine Abu Qatada, wa Jabir, da Jabir ibn Abdullah, wa Auf ibn Malik, da Auf dan Malik. Wa hadisu walidi Abi Ibrahim, hadisin mahaifin baban Ibrahim, hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Baban Ibrahim shine wanda an ce ba a sani ba, ba a san wane ne baban Ibrahim ba, ya ce ɗaya an abihi. Wa rawa Hishamun, Hishamu Dastawa'i ya ruwaito, sika ne, wa Ali ibn al-Mubarak, da Ali ibn al-Mubarak shi ma sika ne, ya ruwaito hadal hadisi, irin wannan hadisin, an Yahya ibn Abi Kasir, daga Yahya ibn Abi Kasir, an Abi Salama ibn Abdurrahman, daga Abu Salama da Abdurrahman, an Annabi sallallahu alaihi wasallam mursala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito hadisin da yake mursal. Ma'ana Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf dan Abdurrahman ibn Auf ba sahabi ba ne, ya tsallake sahabi, shi yasa hadisi ya zama mursal. Warawa Ikrima ibn Ammar, Ikrima ibn Ammar shi ma ya rawaito, shi ma saduqul hadisi ne, yana kurara, yana gala tsorin ruwaya. Ashabul arba'i sun rawaici hadisin shi, kuma Bukhari ya rawaici hadisin shi ta'aliqan mu'allaqan kenan. An Yahya ibn Abi Kathir, daga Yahya ibn Abi Kathir, an Abi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, an Aisha, daga Aisha. To nan an sadar da hadisin kenan, ya fita daga zama mursal. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da an ce hadisi mursal ana nufin tabi'i ya saki hadisi bai faɗi sahabi ba, ya yi saurin sakin shi, daga arsalahu ne kenan. Wa hadisu Ikrimata ibn Ammar, hadisin Ikrima ibn Ammar gairu mahfuzin, ba a kiyaye shi da wannan sigar ba. Wa Ikrimatu rubbama yahimu fi hadisihi, fi hadisi Yahya. Ikrima ibn Ammar yana kurara sau da yawa, yana kurara ga hadisin Yahya, yana kurara ga hadisin Yahya ibn Abi Kasir. Da haka an ga ruwaya da ya ruwaito ce daga Yahya ibn Abi Kasir, an sai yana kurara cikin ruwayat, da haka ba za a sallama gare ta kai tsaye ba. Wa ruwaya an Yahya ibn Abi Kasir, an ruwaito daga Yahya ibn Abi Kasir, an Abdullahi ibn Abi Qatada, daga Abdullahi ibn Abi Qatada, an abihi, Abdullahi ibn Abi Qatada sika ne, an abihi, daga mahaifin shi Abu Qatada al-Haris ibn Rabi'i radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan hadisin. Wa sami'tu Muhammadan, Tirmizi ya ce na ji Muhammad yana cewa, wani Muhammad yana nufin Imam al-Bukhari. Sami'tu Muhammadan, na ji Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yana cewa, yaqulu asahhu riwayat fi hada, mafi ingancin riwayoyi a wannan hadisu Yahya ibn Abi Kathir, shine hadisin Yahya ibn Abi Kathir, an Abi Ibrahim al-Ashhali, daga Abu Ibrahim al-Ashhali, an abihi, daga mahaifin shi wanda ba a faɗi sunan shi ba. Wa sa'altuhu, Tirmidhi ya ce na tambayi Muhammad ibn Isma'il game da wane ne baban Ibrahim al-Ashhali, an isma Abi Ibrahim, game da sunan baban Ibrahim, baban Abu Ibrahim, falam ya arifu, bai san sunan shi ba shi ma. Qala haddathana Muhammad ibn Bashar, Muhammad, Imam Tirmidhi ya ce Muhammad ibn Bashar ya ba mu labari. Qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, ya ce Abdurrahman dan Mahdi ya ba mu labari. Qala haddathana Muawiya ibn Salih, ya ce Muawiya dan Salih lahu awham, saduqun ne lahu awham, yana da kurara da ya kai ga hadisi, amma kuma yana da gaskiya. Ana Abdurrahman ibn Jubair, daga Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair, siqani. Ana abi, daga mahaifin shi Jubair ibn Nufair, shi ma siqani. Ana Auf ibn Malik radiyallahu anhu, daga Auf dan Malik, malamai shi da sun rawaci hadisin shi yadda Allah ta tabbata gare shi. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala mayyitin, a lokacin da yake sallah ga wani mamaci. Fa fahimtu min salatihi alaihi, sai ni fahimci abin da yake faɗi cikin sallar da yake mishi, ma'ana cikin sallar shi ya ji wani abu, addu'a da yake mai, yana cewa Allahumma ghfir lahu, ya Allah ka gafarta mishi, warhamhu, ya Allah ka ji kanshi, waghsilhu bil baradi, Allah ka wanke shi da ruwan sanyi, saboda zunubi yana da zafi, to Allah ka wanke shi da ruwan sanyi, ka wanke zunuban shi daga ruwan sanyi. Waghsilhu kama yughsalu thawb, ka wanke shi kamar yadda ake wanke tufafi, yadda tufafi suke fita tas in an wanke su, to haka Allah ka wanke shi daga zunubai ya fita tas kamar da tufafi suke fita daga zunuban shi. Hadha hadisun hasanun sahih. Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Qala Muhammad ibn Isma'il, Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari ya ce asahhu shay'in fi hadha al-babi, mafi inganci a wannan abu a wannan babin, hadha al-hadis, wannan hadisin. An ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Kuma ina ƙara tunatar da mu game da azumi na Tasu'a da Ashura. Kamar da muka sani cewa Tasu'a da Ashura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta muna azumtar su a cikin wannan watan. Wannan watan wata ne mai alfarma, kuma ya halatta mutum ya azumi na nafila a cikin shi, amma azumin Tasu'a da Ashura Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi, ya ƙarfafa kwadaitarwa akan shi. Balma ya yi azumin Ashura, ya ce idan Allah ya kai ni wata shekara la asuman na tasi'a, zan yi azumin 9 ga wata. Sai Allah bai kai shi wata shekara bayan rasu. Da haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi, wannan ya sunanta mana kenan mu yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abinda ya fi ga wanda zai yin guda ciki shine Ashura. In mutum ya Ashura ɗai, ba za a zarge shi akan cewa misa kai Ashura ɗai ba kai Tasu'a ba, sai dai a lura da shi babin faɗakarwa da kuma tunatarwa, amma ba wai yayi abin zargi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi. Amma ya ce zai azunci na 9. Lokacin da an ka ce mai Yahudawa suna murna in wannan rana ta zo suna azumi Ashura su ma, to sai Annabi ce zai saba musu wata shekara in ta zo zai saba musu, ya na 10 ga wata kuma ya na 9 ga wata kuma ya na 10 ga wata, saboda ya saba musu. To sai zama bai samu na 9 ga watan ba, amma dai ya faɗi falalashi. Da haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar azumin Ashura cewa yana fata a wurin Allah subhanahu wataala azumin ya zama an yi kafira as-sanatal madiya, zunuban shekarar da ta wuce. Raja'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun san ku tabbatacci ne, Allah subhanahu wataala zai tabbatar mai da shi. Sannan ranar Ashura Ahlus sunna wal jama'a suna tsaka tsakiya akan kungiyoyi biyu na bid'a. Ƙungiya ta farko su ne yan Shi'a, wanda sun karki ranar Ashura ranar bakin ciki, ranar damuwa. Zaka ga suna yankan jikinsu wannan ranar, suna ƙoƙarin kirkiro kuka, sun ka kirkiro hadisai na ƙarya cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi kuka ranar Ashura, in ba ku samu yin kuka ba fatabaka ku yi ƙoƙarin kirkiro kuka. Kaga wannan ya zama yaudara kenan, ka kirkiri abu bai zo ba.
Ka yi iyakayin ka zubar da hawaye don ka shiga damuwa, ka sa babbakon tufafi. Sun yi ta kawo dai ruwayoyi na ƙarya akan falala wannan rana. Wasu suna jajantawa saboda rana ce da an ga kashe Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. To sai mu ce, me yasa za su jajanta ga ranar, za su ɗauki ranar da an ga kashe jika, inda suna son Hussein ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam? Hussein matsayin da ya samu ya same shi ne saboda kakan shi. To in suna son Hussein saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su wurin yan Shi'a sun ce kashe Annabi an kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wurin su Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe shi an kai. Kuma waɗanda sun kawo kazahi na kashe shi sun ka ce Aisha da Hafsa. Wai waɗanda sun ka ba su guba su sa mai Abubakar da Umar. Dama Abubakar shi baban Aisha, Umar shi baban Hafsa. To wai sun ba Aisha da Hafsa guba don su sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya sha ya mutu, kuma su wurin su kashe shi an kai. To sai sun ka ɗauki wannan cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce to tun da wurin su kashe shi an kai, missa ba su riƙi ranar da an ka kashe shi ranar bakin ciki ba, sai sun ka riƙi ranar da an ka kashe Al-Hussein ranar bakin ciki. To alaƙar su da Hussein, suna da wata alaƙa da Hussein, shi yasa sun ka zaɓe shi ma akan Hassan. Tunda mi zai raba Hassan da Hussein? Ba wanda zai raba su. To sai sun ka zaɓe shi. A kuma in ma ka bi hadisai na falala, zaka ga Hassan yana ɗara Husaini ga falala, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ibni hadha sayyidu", ɗana wannan, sai nuna Hassan ya ce shugaba ne. Wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimin, da sannu Allah zai sulhunta wasu kungiyoyi guda biyu na musulmai ta hannun ɗana, masu yaƙi da junansu, sai Alhassan ya zama mai sulhu. Kuma Alhassan ya yi haka an gani. To wannan ɗaya isa falala. Da haka hadisan da sun ka zo akan falala ma keɓance ta Hassan sun fi yawa akan ta Hussein. Sauran kuma hadisai da sun ka zo na falala Hussein, to tare yake da Hassan, kamar sayyida shababi ahlil janna, shugabanni biyu na matasa aljanna. To a alaƙa abin da yasa sun ka zaɓi Hussein, saboda akwai wata kuyanga wadda an ka zo da ita daga yankin Iran ko yankin Farisa, ya zama Hussein ya riƙe ta, ya yi sadaka da ita, shi yasa sun ka zaɓe shi akan Alhassan, sun ka zaɓe shi akan sauran jikokin Annabi, kuma ba su ɗaya jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To sai sun ka zaɓe shi, sun ka riƙi ranar nan ranar kuka. Kaga wani yana yankan jikin shi, suna yin abubuwa da wanda sun saba ma hankali, wanda wannan abin bai yi kama da shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Khadija ta rasu, Khadija tana cikin mafi soyuwa gare shi. Hamza ya rasu, mun karanta shekaran jiya hadisin rasuwa Hamza, kuma da irin abin da an kai ma Hamza na kisan walakanci. Hamza yana cikin mafi soyuwa gare shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riƙi ranar da Hamza ya rasu ranar bakin ciki da damuwa ba, bai riƙi ranar da Khadija ta rasu ya riƙe ta da wani damuwa da sa baƙaƙen tufafi ba, bal ma sa baƙaƙen tufafi saboda damuwa wannan biɗa ce, biɗa ce. To da haka in shi sai sun ka kirkire hadisai na falala wanda ya yi baƙin ciki, wanda ya nuna damuwa a wannan ranar, wanda ya yi kuka a wannan ranar. Su kuma ƙungiya ta biyu sai sun ka kishiyance su, ana kiran su Nawasib. Nawasib su kuma sun ga 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, 'yan Shi'a suna guluwi ga wasu, sai sun ka ce duk waɗanda 'yan Shi'a ka guluwi gare su, su ba su son su. Nawasib su ba su son Aliyu, ba su son Fatima, ba su son Al-Hussein da Al-Hassan, ba su son duk wanda 'yan Shi'a ka so. In 'yan Shi'a sun kai sun bi yamma, su kuma Nawasib sai su, ko kuma 'yan Shi'a sun bi kudu, sai su kuma Nawasib su bi arewa, ba su dai haɗuwa hanya guda. To da haka su Nawasib su ma sai sun ka kirkiro, sun ka ce ba dai kun kirkiri ranar kashe Hussein, kun ƙirƙire ta, kun riƙe ta ranar baƙin ciki, kun kirkiro hadisai na ƙarya na nuna falala. Su kuma sai sun ka ƙirƙiri hadisai na falala ta farin ciki a wannan ranar, sun kai ta kawo hadisai ciki waɗanda akwai wasu malamai da sun kai ƙoƙarin inganta su, amma malaman ba su da hujja, kuma an roshe waɗannan dalilan da suka ƙoƙarin kawo na hadisan falalar cika ciki. Babu abin da ya tabbata game da cika ciki ta hanyar hadisai ingantattu in ba azumta abin da ya tabbata na Ashura, in ba wannan azumta wa'annan ranakun ba, shi abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Ahlus Sunna wal Jama'a daman wasadin suke koyo shi, koyo shi duk zaka ga kungiyoyi daban-daban, zaka Ahlus Sunna wal Jama'a suna tsaka tsakiya. Dama abin da bidiyoyi suke warewa, wasu za su yi guluwi, wasu sai su yi sakaci. Su kuma Ahlus Sunna wal Jama'a sai su zo ba su yi guluwi ba, ba su yi sakaci ba. Kamar ƙungiyoyin mu'attila masu kore siffofin Allah da sunayen shi, Da kuma ƙungiyoyin mumassila da wasu sun ga kore siffofin Allah, sun ga ce Allah bai da suna, bai da siffofi. Sai wasu su kuma sun ga ce a'a, ga sunaye na Allah subhanahu wataala, ga siffofi cikin Qur'ani. Sai su kuma sun kai guluwi, sai sun ka siffanta ma siffofin irin nasu. Sai su ce Allah yana ji, sai su ce irin yadda suka ji. Allah yana gani, sai su ce irin yadda suka gani. Su kuma wancan sun ka ce a Allah bai ji, bai gani. Dan sun ce Allah yana ji, sun kamanta shi da halittu ne masu ji. Su kuma wanda sai sun ka ce a'a, Allah yana ji irin nasu. Sai Ahlus Sunna wal Jama'a sun ka ce Allah yana ji saboda ya ce shi as-sami'u ne, ya kira kan shi as-sami'u, amma kuma ba irin jin mu ba, saboda ya ce laysa kamithlihi shay'un. Da haka haka Ahlus Sunna suke a ko ina. Sai sun ka zo sun kawa wa'ancan radi cewa ba bakin ciki aka wannan ranar ba, su kuma ba ɗaukar rana aka yi ranar buki ba ga wa'yan gana wasu kenan. Abinda aka yi shine a wannan ranar shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, azumi. Da haka nawasib, yan bid'a ko in ce yan shi'a, duk wanda ba dan shi'a ba, yan shi'a suna kiran shi nasibi, wai wanda kafa kiyayya ga ahlul baiti, shi suka nihi da nasaba al'adawata li ahlul baiti. Da haka suna kiran duk wanda ba dan shi'a ba nasibi, duk da cewa yanzu babu wannan ƙungiyar da sunanta haka nawasib, amma su yan shi'a suna kiran duk wanda ba dan shi'a ba nasibi, suna ce mai wannan wane na cikin nawasib. Shi yasa suka jiwa ahlus sunna wal jama'a, suna jiwa su Ibnu Taymiyya da cewa nasibi ne. To ahlus sunna wal jama'a sun baranta daga nasibanci, ba su kiyayya da ahlul baiti, suna son ahlul baiti. Haka kuma ba su guluwi ga ba su sakaci ga haƙoƙin sahabbai, suna tabbatar musu abin da ya tabbata na falalarsu. Wannan shine takaitaccen abin da a aƙida ahlus sunna wal jama'a game da wannan babin. Kuma babu hadisai da sun ka inganta ta hanya ingantatta mai kyau. Duk wani abu da za a kawo galibi sai dai a kawo muhalkai. Hadisan da aka kawo ma za ka ga cewa ba su da inganci, wanda sun kai ƙoƙarin inganta su za ka ga su ma ba su cika sharuɗa ba, dan ba kowane hadisi mai rauni aka hujja da shi ba. Da wasu suna laɓawa da cewa ai hadisi mai rauni ana hujja da shi in na falala ne. Da haka yanzu falala ce ta wani abu, sai a ce a hadisi mai rauni ba a hujja da shi. Ba a hujja da hadisi mai rauni in raunin shi mai yawa ne. Cewa da an kai ana hujja da hadisi mai rauni, ana nuhin hadisin da raunin shi ba mai yawa ba ne.